Jama'a, abin alheri ya samu wanda yana da matuƙar muhimmanci mu sa mu faɗi wasu abubuwa daga ciki waɗanda sun faru, saboda yanayin ayyuka da abubuwan da suka ɗauki hankalin ba mu samu damar cewa komai ba. Amma a yanzu za mu isar muku da wasu 'yan maganganu da muka ji sun taso a cikin ƙasarmu, wanda gaskiyar magana ni na yi farin ciki da jin waɗannan labarai domin sun ƙara sa zuciyata tunani da nake da shi na ganin CNSP da mu da wa'ansu mutane da muke ganin kila CNSP tana da damuwa mai yawa, amma sai muka ga suna ƙoƙarin kawar muna da wasu damuwoyin waɗanda suna ɗaya daga cikin abun da ba sa birge ni a kwana-kwanan nan da suka wuce. Amma wallahi yanzu ina fara samun natsuwa, hankali na fara kwanta. Yan uwa masu albarka, na farko dai yanzu wanda suke ja in ja akan wani yare ne Nijar za ta yi amfani da shi, yanzu sun tabbatar da cewa yaren Hausa shine yaren da ƙasar mu za ta rayuwa da shi, wanda shine yare na ƙasa, langue nationale ta ƙasa Hausa ce. Falillahi alhamdu, yan uwa, sai mu gode wa ni'imar da Allah ya muna domin mu tsaya a haka mu yi haƙuri, domin ba dan an raina wani ba ne ko an raina wani yare ko kuma wani yaren bai kai ba darajar a ɗora shi ba, kuma ba dan Hausa ta fi kowa ba ne aka ɗauki Hausa. A'a, dole ne a doka ana duba wanne yaren ne ya fi yawan al'umma, wani yare aka fi amfani da shi. Bincike ya tabbatar da kashi 80 ko sama da 80 cikin 100 na al'ummar Nijar suna jan Hausa. Ba wai sai Bahaushen ba, a'a, har da ku da Fulani da Buzaye da Kanurike da Larabun da dama daga muke da su a Nijar suna jin yaren Hausa. Shi yasa ake ganin yaren Hausa shine fi dacewa. Falillahi alhamdu, Ubangiji Allah ya sa haka shine mafi alheri. Yan uwa masu albarka, akwai wani sabon abu da ya faru wanda yana daga cikin sakamakon da ya fito, article na wajen nawa ne, na 50 ko da biyu ne, wanda ya tabbatar da cewa dukkan 'yan siyasan mu na Nijar, duk wanda yake da alaka da siyasa, ma daman duk wani mutumin da ya yi alaka da gwamnati a baya, ma daman mutum ne dan cin hanci da rashawa wanda ya zalunci ƙasar nan ya ci amanarta, to baya cikin tsarin mutanen da ma ba wai su tsaya takara ba, zaɓe ma ba za su je kuri'a ba. Wannan sanarwar ta yi mun daɗi, ta yi mun farin ciki, ba don komai ta sa na yi farin ciki ba, saboda waɗansu na gaba su gane cewa cin hanci da zalunci baya kawo alheri. Akwai lokacin da zaka zama kai ba kowa ba ne, domin dukkan ɗan Nijar wanda ya saba da al'amarin siyasa, ya saba da ya je ya dangwala zaɓe, ya yi abun da ya ga dama, ya danna mutane da ƙarfi da yaji yadda yake so. An zo an wayi gari an ce wai shi ɗin da shi da banza duk ɗaya a Nijar. Za a zo a wayi gari ranar zaɓe babu abun da ya yi baƙin ciki ga abun da kake so ka yi, ba za ka da damar da za ka yi shi. Kaga ba za ka yi takara ba, zaɓen ma ba za ka yi ba. To jama'a, mu gode wa Allah wa wannan zaman asisi da aka yi da suka iya sanya irin wannan ƙudurka, kuma shugaban ƙasar ya amince da wannan ƙudurin. Kuma muna fatan Ubangiji Allah kotu ta gaggauta bincike akan wa'annan mutanen da ƙasar nan ake zargi kafin lokacin da za a zo a shiga siyasar, domin wannan hukuncin ya yi aiki akan duk wanda ya ci amanan ƙasar nan. Wanda Allah ya wanke shi kuma bai yi ba, bai yi ba, falillahi alhamdu, yana da dama, to Allah ne ya bashi. Amma dai muna fatan Ubangiji Allah ya sa kotun mu ta zama kotun arziki, ta zama kotu wadda za ta yi adalci, ba ɓarawon akuya kawai kotun mu take iya hukuntawa ba, kowanne ɓarawo a Nijar ya zama kotun Nijar za ta iya hukunta shi. Mu abun da muke kira kenan, muke fata kenan, muke roƙo, domin kada mu zamanto kullum wa'ansu mutane ne talakawa da 'ya'yan talakawa da masu ɗan shashulisho da miye su ne a gidan yari, amma ga waɗanda suke satan miliyuka da miliyar kuma su ba su kamu ba, su zama sun kasance an kama su ba. Don shi kotu muke kira dama fatanmu da alheri da abun da tunaninmu na alheri ga wannan gwamnati ta gyara su cikin ƙasarmu, a ɗauki mataki mai kyau domin al'ummar Nijar kowanne a bashi incin shi, a bashi haƙƙin shi. Ubangiji Allah ya sa mu dace, kuma Ubangiji Allah ya sa wannan mataki da aka ɗauka na daƙile azzalumai waɗanda suka ci amanar ƙasa, Ubangiji Allah ya ƙara daƙilar da su, Allah ya sanya musu fargaba a cikin zukatansu yanda ba za su iya cutar da ƙasar nan ba.